Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 8. Ya yi ƙasaitaccen murmushi a hankali. Ba zai so wani abu ya gifta tsakanin wannan farin ciki da Zara ke ciki ba. A hankali ya sa kai kamar zai juya, sai dai tuni Zahra ta hango shi. Ta ɗan buɗe murya haɗi da kiran sunan shi. Dum. Haka ƙirjin Muhibba ya buga. Zara ta ci gaba da faɗin, "Fa, ka shigo ku gaisa da Anti Muhibba." A hankali yake takowa cikin ɗakin, cikin takunsa mai cike da karisma. Yayin da zuciyar Muhibba ta ci gaba da bugawa da sauri-sauri cikin sakanni. Sai murza sarƙar da ke hannunta take ba tare da ta iya koda motsa wuyanta ba, balle ta yi tunanin juyowa. Tana jin sanda Zara ke furta, "Anti Hibba, meet my pa." Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa, bugun zuciyarta ya ƙaru. Bata san ta yadda za ta soma juya ta ido huɗu da wannan azalumin ba, kuma ta yi kamar babu wani abu da ya faru. Tana tsaka da tunanin ne sallama su Umaima ta katse su. Muhibba ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Umaima ta shigo tana faɗaɗa murmushinta. "Yaya, barka da shigowa," ta faɗi cike da risinawa. Jinjina mata kai yayi daidai sanda wayar salularsa ta ɗauki ruri. Abokinsa Turaki ne mai kiran, da haka kai tsaye ya juya ya fice daga ɗakin. Muhibba ta sauke na nauyar ajiyar zuciya haɗi da buɗe limsassun idanunta. Umaima ta ƙaraso tana faɗin, "Sorry, na bar ki ke kaɗai a falo. Wallahi Prince F ne ya riƙe ni da hira, ashe kin hauro nan." Muhibba ta rausayar da idanuwanta ta ce, "Eh mana, kin bari ni kaɗai salon na je na ɓata a wannan ƙatoton gidan naku. Allah ya sa ban shige wani wajen ba, na yi karo da ɗakin patient ɗita." Umaima da Zara suka yi ɗan dariya a taƙaice tare da jin daɗin kasancewa da juna. Umaima na faɗin, "Karki damu, babu wanda zai sace ki a masarautar nan." Suka kuma dara a tare. Rahima da ke laɓe jikin ƙofa ko wani katutun baƙin ciki ne tokare mata maƙoshi. Ganin wannan mai ya kawo Umaima mai shishigin tsiya tare da Zara. Allah ya gani ba ta ƙauna yarinyar nan. Da haka bata iya shiga ba, sai kawai ta juya zuciyarta na mata zafi. A ɓangaren Yarima Mahmud kuwa, tunda Turaki ya sanar da shi isowarsa bai kuma dawowa ɗakin Zara ba, dan tuni ya samu uban doma na jiransa daga waje, ya san isowar Turakin zai sanar da shi. Hakan sai ya fi wa Muhibba daɗi, da har ga Allah ba ta jin ta yi shirin fuskantar babban azalimi a cikin 'ya'yan Sarki Abdul Jabbar a yau, bayan karan da ta yi da Yazid da kuma zancen Fu'ad da Umaima da ta tsinkaya. Duk surutun da Umaima da Zahara ke yi, da alama hankalinta bai tare da su, ta fi ba da muhimmanci ga duban ƙofa kamar mai jiran shigowar wani. Cikin zuciyarta take sakawa, tunda ba Yazid ba ne, ba kuma Fu'ad ba ne giwa ke tattaunawa da shi, to tabbas da Jamal take tattaunawar. Shi take ba umarnin zartar da wani abu. Mai kenan? Me take umartar Jamal da ya yi da wannan kakkausan murya irin haka? Idan bata ɓata ji ba, kamar ta ji giwa na faɗin, "Ka je ka duba ka gani ko har yanzu yana raye." Wannan kalma ita take tunana ta a cikin zuciyarta har lokacin da suka ci karo da Yazid. Wa giwa take ba da umarnin aje a duba ko yana nan a raye? Zai iya yiwuwa mahaifinta ne? Kar dai abbanta yana nan cikin masarautar nan tsawon shekarun nan ba su kashe shi ba. Ya zama dole ta bi bayan Jamal ta ga inda giwa ta aike shi. Bata ida tunaninta ba ta ji Umaima na dungurinta tana faɗin, "Hibba, wai ina kika tafi ne muna ta tambayar ki?" Ƙoƙarin sai ta kanta Muhibba tai, kana ta ce, "Kin san na baro wayata ne a can sashen baƙi, kuma mun yi da momi za ta kira ni. To ko shakka babu na san tana ta nema na yanzu haka." Umaima ta ɗan girgiza kai ta ce, "A'a, gaskiya bai kamata ki ƙyale momi ta yi ta kiran ki no response ba. Za ta yi tunanin ko wani abin ne ya same ki. Kin san iyaye da nuna damuwarsu, musamman idan sun tura 'ya'ya makaranta. Ki tashi ki je ki ɗau wayar ki gaskiya." Murmusa Muhibba tai, kana ta ce, "To shikenan. Ga patient ɗita nan na barta amana a hannunki." Suka murmusa gaba ɗaya, kana Muhibba ta miƙe ta fice. Zara na labarta Umaima yadda Muhibba ta bata magani cikin daɗin rai ba tare da ta ji ɗacin maganin ba. A can kuma Gimbiya Zina ce hakinci a falonta na alfarma. Bayi guda biyu na mata tausa akan kafafunta da ke kan filo na sarauta. Shigowar Rahima fuska a tamke ya sa Gimbiya Zina umartar kuyangin da su fice su ba su waje. Babu musu kuyangin suka miƙe suka yi da uwar gijiyarsu ta umarce su. Rahima ta zauna akan kujera sai cika take. Anti Zina ta ɗago ta mata wani irin duba, kana ta ce, "Ki kuma fa, wannan kumbure kumburen na menene? Na ɗauka kina can kina kula da 'yar mijinki. Me kuma zaki shigo kina kumbura fuska?" Rahima ta ɗan kuma turo baki tana taɓe fuska. Kana ta dubi 'yar uwarta ta ce, "Anti, wata maiya ce ta shigo masarautar nan take nema ta shige min hanci da kudindini. Wallahi biki ga yadda take rawar kafa akan ahalin masarautar nan ba, musamman Zahara. Anti, tsoro nake kar wannan shegiyar yarinyar Zahara ta sa mahaifinta ya afka soyayyar wannan mayyar. Tunda dama yarinyar bakar munafuka ce. Dan na lura kamar ba ta ƙauna alaƙata da mahaifinta." Ta ƙarashe tana kuma turo baki gaba. Tsegege Gimbiya Zinata take dubanta.
Kana ta murmusa kaɗan cike da ƙasaita, sannan ta ci gaba da faɗin, "Daɗina da ke, Rahima, wauta. Ke yanzu har akwai macen da za ta baki tsoro akan Mahmud? Mutumin da mata ma ba sa gabansa? Mutumin da har yanzu mutuwar matarsa bata gama ficewa daga jikinsa ba? Wannan wauta taki da yawa take, Rahima. Sai ka ce ba 'yar saraki ba? San baki da jarumta. Har yaushe zaki tsaya wata banza can ta baki tsoro? Yo ni ba dan ina son cimma burina wajen ganin kin auri Mahmud ba? Har yaushe zan tsaya yi wa giwa biyayya? To wallahi ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Idan ma ba kya son Mahmud, wannan ki fa ta shafa. Iyakacin abin da na sani shine idan za a kashe rai a masarautar nan sai kin auri Mahmud. Dan yadda na zama 'yar kallo a cikin masarautar nan, auren Mahmud da zaki shine zai damun da martabata ya kuma ɗaga darajata. Dan na tabbata da zaran Mahmud ya zama sarki, ke kuma kika zama matar sarki, to fa mulki ya dawo hannuna, sai yadda muka yi da giwa a cikin masarautar nan. Da sarki da uwarsa duk za su dawo ƙarƙashin mulkinmu ne. Tun da ban haifi sarki ba, don haka dole na zama surukar sarki. Dole ta kowace hanya na san yadda zan yi mulki, masarautar nan ta dawo gare ni. Kuma hanya ɗaya ce, ita ce ki auri Mahmud." Ta ƙara shi tana zaro idanu waje. Rahima ta yi shiru tana mai sauƙi ajiyar zuciya a hankali. Ƙaunar Mahmud na kuma fusgata. Da yadda za a yi ba za ta bari wata ta zo ta rusa mata farin cikin da ta jima tana ƙoƙarin ginawa ba, ko da ko wannan shegiyar ‘yar tasa ce da ba ta so. Da wannan tunani ta miƙe ta nufi ɗaki shiryawa don zuwa ganin Yarima Mahmud. Daga can ɓangaren su Yarima Mahmud kuma, Turaki ne ya kuma gyara zamansa yana mai kurɓar drink ɗin da ke riƙe a hannunsa. Kana ya nisa kaɗan ce, "To yanzu what are you suggesting, Your Highness?" Yarima Mahmud ya furzar da huci a hankali. "I don't know, Turaki. It's getting more complicated. Na rasa ta ina zan bullo wa al'amarin. Waye zan fara tuhuma? Ta ina zan fara bincikawa? Sannan waye zan yarda da shi a cikin masarautar nan?" Shiru ya ɗan gifta tsakani, kana Turaki ya ɗan gyara zamansa, haɗi da fitowa daga cikin kujerar sosai. "A gaskiya, Your Highness, ko ni ban goyi bayan ka amince da kowa a cikin masarautar nan ba. I'm sorry to say, not even your brothers. It may sound ridiculous, but gaskiyar kenan. Kuma kamar yadda Baba Wambai ya ce, if you really want to get the bottom of all this, to fa sai ka zama shugaba a masarautar nan. Idan har kana tunanin mutuwar matarka na da nasaba da mutuwar mahaifinka, ba za ka taɓa ganowa ba, har sai ka zamo kai ke da mulki a masarautar nan." Yarima Mahmud ya yi shiru yana mai shafe fuskarsa da tafukan hannayensa, haɗi da furzar da huci a hankali. Lokaci guda abubuwa da dama ke ziyartar kwanyansa. Mafarkin da ya da ‘yan uwansa har ma da mahaifiyarsa. Sannan me yasa giwa take son ya auri ƙanwar matar mahaifinsa? Me yasa yake jin can ƙasan zuciyarsa bai aminta da wannan haɗi da suke ƙoƙarin yi ba? Me yasa yake jin abubuwa da dama ba sa tafiya daidai a cikin masarauta? Tabbas ya kamata ya saka zancen Baba Wambai a ma'auni. Bai kamata ya ƙyale Yazid ya ɗale karagar mulkin ba idan har yana so ya gano amsoshin tambayoyinsa. Turaki ya ci gaba da faɗin, "Me kake gudu a cikin sarauta, Mahmud? Kana tunanin sirrin da kake ɓoyewa na ‘yarka shekara da shekaru zai iya bayyana ne? Is that what is holding you back?" Ya ƙara shi cike da kulawa. Kai towa ya yi wannan karan yana ma Turaki wani irin duba, kana ya so ma faɗi cikin ƙaraji. "Ba zai taɓa yiwuwa ta sani ba. Ba zan bar hakan ta kasance ba. Zan kare hakan daga faruwa, ko da ko me zai faru." Shiru Turaki ba tare da ya kuma cewa komai ba, dan ya san wane ne abokin nasa idan ransa ya ɓaci. Bai kuma kawo zancen ba, sai ma shiru da ya yana karanta Mahmud ɗin. Da ko ba a ce ba, lissafi da sake-sake yake a cikin zuciyarsa. Turaki ya girgiza kai cike da tausayin abokin nasa. Ita ko Muhibba, a nan inda take makale tana jiran fitowar Jamal, ta kusa minti 30 tana ganin masu kaiwa da komowa, amma bata ga ko da kyallin Yarima Jamal ba. Ta farzar da huci a hankali tana mai kuma leƙawa, har sai da ta fitar da ran ba za ta ga giftawarsa ba, ta hango wani mutum sanye cikin baƙin kaya mai tsananin duhuwa, ya nufo ta inda take. Ba ka iya hango fuskarsa, dan ya rufe ta da baƙar hula mai yanayi da hular sanyi. Ba ka hango komai sai alamun mutum. Sosai ƙirjinta ke tsananin bugu, zuciyarta na tambaya ta wane ne wannan. Tana gani mutumin ya nufi wata hanya, ga walƙiya da har yanzu ake yi haɗi da tsawa mai ƙarfin gaske. Take ta ji zuciyarta tana son ganin inda mutumin zai je. Lokaci guda ta saɗaɗo ta fito daga maɓoyarta, ta nufi mutumin cikin sanda, duk da cewar tafiyar mutumin ta fi kama da sassarfa, kamar mai tafiya cikin iska, don har ɓacewa ganinta yake. Duk da tsananin tsoro da ya ziyarci zuciyarta, hakan bai hana ta bin bayan wannan mutumin ba, da ba ta iya hango komai nasa face baƙin tufafi. Suna tafe ta hango mutumin ya tsaya cak kamar wanda aka tsaida shi. Gabanta ya yanke ya faɗi kamar an iza guduma. Idanunta suka firfito waje. Juyewar da mutumin zai yi daidai da shigewar Muhibba cikin tsakanin gini, zuciyarta bata daina tsinkewa ba. Lokaci guda ta rantsa idanuwanta sanda ta ji kamar taku mutumin ya nufo ta.
Sosai take jin tafiyar na tahowa inda take. Banda karanto addu'o'i cikin zuciyarta ba ta iya komai. Ta rintse idanuwanta a hankali tana jiran mai afkuwa ta afku. Can kuma sai ta ji tafiyar ta tsaya. Ta yi saurin buɗe idanuwanta da ke rintse, ƙirjinta na ci gaba da bugu. A hankali ta ɗan fito da kanta tana leƙen hanyar. Sai dai bata ga kowa ba, sai wasu maguna guda biyu suna cin abinci daga gefe. Allah ya gani tsikar jikinta ta yi matuƙar tashi da ganin waɗannan magen. Duk da gasu farare ne ƙalgwanin ban sha'awa. Ta kuma limshe idanunta a hankali tana karanto addu'a na neman tsari. Allah ya sa ita ɗin ma'abociyar zikirin safiya da maraice ce, wanda duk ɗan adam idan ya riƙe su, Allah ya alƙawarin kare shi daga dukkanin wani abin cutarwa, sai dai kuma idan ƙaddara ka ce ta zo sai ta cin maka. Tabbas wannan mutumi mai baƙin tufafi ya ɓace wa ganinta. Bata san ta inda ya nufa ba, don haka dole ta haƙura da bin bayansa. Gashi bata ga Jamal ba, makasudin ɓuyarta a wajen. Babu yadda ta iya. Haka ta nufi masauki tana ci gaba da sake-sake a cikin zuciyarta. Lokaci guda tana juya sarƙa da ta ɗauka daga wajen Yazid. Tana isa ɗaki ta ɗau wayarta. Aiko nan ta tarar da miss call ɗin Ansar kusan guda biyar. Ta ɗan limshe idanunta haɗi da buɗe su. Lokaci guda ta furzar da huci a hankali. Kamar jiran isowarta yake, nan waya ta ci gaba da ruri. Ta ɗauka a hankali da sallama a kan bakinta. Cike da tashin hankali Ansar ke faɗin, "Hibba, where have you been? I've been trying to reach you since. Tell me, akwai wani abu ne? Are you okay? How are things there?" A jere ta jero mata tambayar cikin tsananin damuwa. Shafe fuska ta yi a hankali ta ce, "Relax please Ansar, just calm down. Babu abin da ya same ni. Idan ka ji ni shiru, ina aiwatar da abin da ya kawo ni ne kafin lokaci ya ƙure min. And please, I want to ask this favor. Dan Allah ka daina kira na on and on. Wani zai iya zargi na, especially Umaima da ta yarda da ni sosai. Ban san ne breaking interest ɗin da take da shi a kaina. She is really a good person. Ban so ta ga kamar na yaudare ta ne ko wani abu mai kama da hakan. Kuma kai ma yin hakan ka iya shafar alaƙar ku. Please doctor, ka rage yawan kirana. You don't need to worry about me. I can take care of myself." Ta ƙarashe murya fal damuwa. Furzar da huci a hankali kana so ma faɗin, "Seriously Hibba? Cewa kike fa na rage kiranki bayan na san abin da kike yi abu ne mai matuƙar haɗarin gaske. And you are even telling me kar na damu da ke, zaki iya kula da kanki. Ke ma kin san ba zan taɓa yin hakan ba. Idan ba kya son na ci gaba da kiranki on and on, then always keep me updated. I need to know everything that is going on with you there." Da sai da idanu ta kana ta ce, "Alright, fine. Kana so ka sani?" Lokaci guda ta so sanar da shi abubuwan da suka faru tiryan tiryan a ɗan shigowar ta gidan da ta yi. Sai dai tun bata gama bashi labarin abubuwan da ta gani ba, ya miƙe daga zaunen da yake yana furta, "No, no Hibba. You are not pushing through to your plans. You know what? This is over. Pack your things. Gobe goben nan zan zo na ɗauke ki mu dawo gida. Ba zan iya barin ki tsakanin wa'annan dabbobin ki ci gaba da rayuwa ba. Who knows? Wa ya san abin da za su miki?" Ya ƙare shi cikin tsananin ƙunar rai. A ɗan tsawace ita ma ta soma faɗin, "Do you really think I like it here? Kana tunanin ina jin daɗin zama a cikin tsakanin waɗannan azzaluman mutanen ne? Do you think it's easy for me facing them bayan duk abin da suka min? This is not easy for me. Each time idan na ga fuskokinsu sai na tuna wancan lokacin. So please, idan ba za ka ci gaba da ƙarfafa min gwiwa ba, ka daina sarar min da gwiwa." Ta ƙara shi cikin rawar murya irin ta mai kuka. Cikin sanyin jiki Ansar ke furta, "I'm sorry. Ba nufi na kenan ba Muhibba. Na damu da ke ne Muhibba. You know how much I love you, right? So please kar ki ga laifina don na nuna damuwata a kanki. Kawai ganga jikina ne a nan, but gaba ɗaya zuciyata da ruhina suna tare da ke Muhibba. I'm sorry I made you feel that way." Ya ƙara shi cikin tsananin rawan murya. Tsaye ta miƙe haɗi da dafe kanta. Sannan ta furta, "Ansar, shi yasa ban so sanar da kai ba. Ya kamata ka gane da da yanzu ba ɗaya ba ne. Babban kuskuren da suka yi shine da suka bar ni da rai. Allah ba zai kuma ba su damar cutar da ni ba. Kuma yanzu da na tabbatar akwai abubuwa da dama da suke rufe a cikin masarautar, ba zan tafi ba Ansar, har sai na kai makurar bincike na da yardar Allah. Kawai ka ci gaba da yi min addu'a kaji." Shiru ya kamar mai nazari, kana ya fi da huci a hankali. "Shikenan, amma ki sani, ba wai don ina so ba na ƙyale ki a cikin masarautar nan, sai dan babu yadda na iya ne. I love you so much Muhibba, and ina kewarki sosai." Ya ƙara shi cikin tsananin rawan murya. Jiki a matuƙar sanye ta ce, "Ka gaishe min da momi. Ni ma ina kewarku sosai, sai mun sake magana." Sai kai sallama su duka biyun jikinsu a matuƙar sanyayi. Miƙewa ta soma zariya a ɗakin tana tunanin abin yi gaba. Ta ɗauko sarƙa tana ci gaba da juyawa. Tabbas ya kamata washe gari Juma'a ta kai ziyara ƙofar Yarima Yazid. Da wannan tunani ta buɗe durowa ta linke sarƙa cikin ƙaramin farin ƙyalle, kana ta nufi banɗaki don ɗauro alaula.
Yau ma da salati a bakinsa ya buɗe idanu daga baccin da ya mai cike da mafarkai marasa daɗi. Tabbas abin ya soma damunsa sosai. Dan matuƙar zai kwanta, to sai ya yi mafarkin wani abin ƙi. Yau mafarkin nasa game da Jafar ne. Jafar Bawa, ɗaga sarkin dawakai na cikin masarautar. Kamar yadda ya gani a baccin nasa na yau, shi da Jafar suna tafi cikin bargar dawakan mahaifinsa. Su duka biyun sun sa kaya irin na mulki da sarauta, kuma iri ɗaya, babu abin da ya bambanta su. Kwatsam abokan gaba suka far musu. A tare suka zaro takubansu domin yaƙan abokan gaban nan. Cikin abokan gaban, ɗaya yayo kan Mahmud da takobi, sai dai tuni Jafar ya tare masa saran. Kana ya miƙa masa hannu ya ɗago shi tsaye. Su biyun hannayensu riƙe cikin na juna. Yaƙi suke sosai da abokan gaban nan, har sai da suka kashe abokan gaban gaba ɗaya. Kuma suka yi nasarar kama shugaban abokan gaban nasu wanda ya jagoranci yaƙin. Babban abin da ya firgita Mahmud shine wannan shugaban abokan gaban nasu da suka yi nasarar cafkewa, ƙafafunsa kawai Mahmud ya kalla ya gane ɗaya ne daga cikin 'yan uwansa. Cikin tsananin tashin hankali yake bin ƙafafun da kallo, har sai da ya kusa ƙarasowa zuwa fuska. Sai dai kash, kafin ya ƙaraso zuwa fuskar, ya farka daga baccin da yake. Bai hangi kowane ne a cikin ƙannan nasa ba ya kawo masa wannan hari. Yarima Mahmud ya furzar da huci a hankali yana mai shafe fuskarsa. Wannan mafarki ya ɗaure masa kai matuƙa. Waye cikin 'yan uwansa yake mafarki da shi? Tambayar da ta tsaya mai a makoshi kenan. Sannan me yasa Jafar ya sa kaya na alfarma ba kayan bayi ba? Kuma me yasa ɗan uwansa ke ƙoƙarin kashe shi, Jafar ya tare masa? Shin ina Jafar? Me yasa zai tafi ya bar masarautar nan? Sannan idan har Jafar ya cika bawa, ai ba zai taɓa barin masarautar nan ba. To ya aka ya samu ƙarfin gwiwa barin masarauta yana a matsayin bawa? Waɗannan tunani sun kasa barin kwanyar Yarima Mahmud. Bacin da bai iya komawa ba, ya miƙe ya zura jallabiyarsa faraƙal, kana ya fito waje. A ɓangaren Muhibba ma iya cewa da alama ita ma bacci ya ƙaurace mata. Dan mafarkin mahaifanta ta yi, musamman mahaifinta da take jinsa can ƙasan zuciyarta kamar yana nan a cikin masarauta. Mayafi ta ɗauka ta rufa ma kanta, kana ta fito harabar masaukinta. Ta yi jigum tana duban sararin samaniya, inda ta hango taurari jefi-jefi. Lokaci guda tunanin rayuwarta ta baya tana zuwa mata. Me yasa take jin rauni can ƙasan zuciyarta? Me yasa take jin ɗaukar fansa bai kamace ta ba? Shin anya abu mai kyau take yi? Shin haƙuri da yawan afuwa bai fi ɗaukan fansa ba? To amma ta ya za ta iya yafe musu ta mance da komai? Wasu hawaye suka gangaro mata, wani ɓangare na zuciyarta na ci gaba da raya mata. Ke ba mutuniyar banza bace Saudatu. Ke ba muguwa bace. Burinki na ɗaukar fansa na nufin ke ma kin zama daidai da su. Ki binciki kanki, ki tambayi kanki, me yasa can ƙasan zuciyarki ke jin rauni da faɗuwar gaba? A fili ta baiwa zuciyarta ta amsa, saboda ni mace ce, wacce a halitta ta tun fil azal akwai rauni. Take ta ji zuciyarta na kuma bata amsa da faɗin ba haka ba ne, saboda ke ba muguwa bace. Ba za ki iya cutar da ɗan adam kamar yadda suka cutar da ke ba. Saudatu, ki aje makamanki, ki bi shawarwarin Ansar, ki koma ga sabon ahalinki, wanda Allah ya maye miki gurbinsu da iyayenki da ya ɗauke daga gare ki. Cikin kuka take girgiza kai tana furta, to mahaifina fa da nake ji a jikina yana nan a raye a cikin masarautar nan. Ba zan iya tafiya ba tare da na tabbatar da zargina ba. Zuciyarta ta ci gaba da faɗa mata, mahaifinki baya raye Saudatu. Kawai kin sa a ranki hakan ne, shi yasa kike zaton hakan ne. Kame kanta ta yi sosai, haɗi da takurewa jikin garu tana kuka sosai take furta, no, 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 ya isa, ya isa haka. Sai kuka ya kubce mata, tana mai kunshe bakinta da duka tafukan hannayenta biyu. Kamar sautin kukan mutum yake sauraro daga nesa. Ya ɗan dakata da tafiyar da yake, haɗi da kasa kunnuwansa sosai, kasancewar dare ne, komi ƙanƙanta ƙara kana iya jin shi gab da kunnuwanka. A hankali yake bin hanyar da yake sauraron sautin kukan na fitowa daga nan. Can ya hango ta takure, ta kifa kanta a gwiwa tana ta kuka. Tsaye yana duban ta cike da tausayawa. A duniyarsa bai san ya ga mace na kuka irin haka, ko da kuwa baiwa ce ba ɗiya ba. Har ga Allah yakan ji babu daɗi a cikin zuciyarsa. A hankali ya ci gaba da takowa zuwa gare ta. Sai da ya ƙaraso har inda take, kana ya sallama cikin muryarsa mai cike da aminci. Ɗib, kukan nata ya ɗauke kamar an yi ruwa an ɗauke. Duk da ƙirjinta da ke buga a hankali, hakan bai hana ta ƙoƙarin saita kanta ba. Ta yi saurin goge hawayenta haɗi da ɗagowa. A karo na farko da suka yi eye contact bayan dawowarta masarauta. Yau Yarima Mahmud ne tsaye a gabanta. Tabbas abubuwa da suka faru wancan lokacin sun shiga dawo mata daki-daki. Sai dai ya zama dole ta yi ƙoƙarin saita kanta, ta tattaro duk wata jarumtata ta haɗe waje guda. Ta ƙaƙaro murmushi a hankali kana ta miƙe tsaye tana mai gyara mayafinta. Barka da dare ranka ya daɗe.
Ta yi magana tana mai ɗan duka a ƙasa. Yarima Mahmud da har lokacin hannayensa ke harɗe ta baya, ya jinjina mata kai a hankali, kana ya ce, "Barkanki. Ke kuwa me kike yi a nan cikin daren nan?" Ta ɗan saci dubansa jin tambaya da ya jefo mata. Kana ta kuma ƙaƙaro murmushi ta ce, "Babu komai ranka ya daɗe. Ni baƙuwa ce a masarautar nan. A ges rashin sabo da waje ne yasa bacci ya ƙaurace min, shi yasa na fito na ɗan zauna." Ta ƙarashe tana wasa da yatsun hannunta. Jinjina kan sai a hankali, kana ce, "Shi yasa kike kuka? Ko kin san sautin kukanki ka iya hana wasu halittun samun nutsatsen bacci a cikin masarautar nan?" Wannan karan ɗagowa tai tana dubansa sosai, kana ta ɗan kau da fuska gefe. Ganin ta yi shiru babu amsa ya sa Yarima Mahmud gyara tsayuwarsa, haɗi da ɗaga kansa sama kaɗan. "Baki kama da bayi ba. Shin wace ce ke?" Ya ƙarashe yana mai sauke idanuwansa a kanta da alamun tuhuma. Je ta wani abu ya tokare mata maƙoshi, ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. "Baƙuwar Umaima ce ranka ya daɗe." Ta yi magana tana mai sadda kanta ƙasa. Sosai ya kai kaito wannan karan yana dubanta, kamar wanda ya tana wani abu. Kana ya ce, "Muhibba?" Ta ɗago tana dubansa. Lokaci guda ta samu kanta da mai jinjina masa kai alamun e. Yarima Mahmud ya gyara tsayuwarsa yana faɗin, "It was you then. Ke ce kika taimaki ta Zara." Murmushi ta jina zuwa kan fuskarta. Kamin ta ce, "Na yi abin da ya kamata ne, Your Highness." Dan da suka soma magana sai yanzu ya jiyo wani zaƙi a muryarta bayan ya ambaci Zara. Ya yi murmushi a karo na farko tun bayan haɗuwarsa a nan wajen. Lokaci guda kuma ya ɗaure fuska kamar ya tuna da wani abu. Ita ko Muhibba zuciyarta sai ci gaba da tabbatar mata take. Tabbas raunin Yarima Mahmud, ‘yarsa Zara ce. Hanyar da za ta sami yardarsa kenan shine ta shiga jikin ‘yarsa sosai. Muryarsa ce ta katse mata tunanin da take. "Kin min laifi." Ta ɗago da alamun firgici wannan karan. Kana ta ce, "Laifi kuma ranka ya daɗe?" Yarima Mahmud ya jinjina kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, kin min laifi." Dan sadda kanta ta kuma yi tana cewa, "Duk da ban san laifina ba, tuba nake ranka ya daɗe." Cike da risina ta yi magana. Ya ɗan gyara tsayuwarsa a karo na uku, haɗi da gyaran murya kaɗan. "Baki san laifin ba?" Ta ɗago kaɗan tana duban fuskarsa da security light ta haska tarau. Lokaci guda ta kuma mai da fuskarta ta ƙasa tana mai furta, "Tuba nake ranka ya daɗe." Yadda ta yi magana sai ya masa kamar ya taɓa sanin mai irin wannan murya shekaru da jimawa. Ya ɗan ɗauke idanunsa daga dubanta, sannan ya ce, "Umaima bata sanar da ke saƙona ba?" Sai yanzu ta tuna, ashe fa wai tun jiya Umaima ta sanar da ita cewar Yarima Mahmud na kiranta. Ta ɗan daburce kaɗan, kai ka har cikin zuciyarta haka ne. Kana ta ce, "Allah ya huci zuciyar ranka ya daɗe. Baki amsa min tambayata ba. Sannan cikin kuwa zan hukunta, ke ko Umaima?" Ya ƙarashe murya a dake. Dubansa kaɗan tai, kana ta shiga girgiza kai a hankali. "Ta sanar da ni ranka ya daɗe. A gafarce ni, laifin nawa ne. And please kar a hukunta Umaima, ba ta da laifi." Bai amsa ta ba, sai jefo mata tambaya da yi. "Kina da alaƙa da gidan sarauta ne?" Ta ji tambayar a bazata. Gyara tsayuwarta ta ɗanyi, alamun gajiya da tsayuwar. Kana ta ce, "A aranka shi daɗe. Wannan shine karona na farko a gidan sarauta." Ya jinjina kai a hankali yana mai jinjina ɗabi'u irin na babban gida da take da shi. Lokaci guda yana karantar ta, da alama ta soma gajiya da tsayuwar. Shiru ya gifta tsakaninsu, har kaman babu mai yin magana cikinsu. Kana Yarima Mahmud ya ce, "Biki sanar da ni ba. Kuka me kike a nan?" Ta ƙaƙaro murmushi, ta ce, "Kewar gida ne ranka shi daɗe. Kaifa, me ya fito da kai cikin daren nan?" Sai da ta yi tambayar sannan kuma ta ji rashin dacewar tambayar, musamman da ta hangi irin duban mamakin da yake mata. Lokaci guda ta kuma risina tana mai furta, "Tuba nake ranka shi daɗe, a gafarce ni." Yadda ta yi magana ya sanya shi sakin ƙasaitaccen murmushi a hankali. Kana ya ce, "Na kasa bacci ne kamar yadda ke ma kika kasa." Mamaki ya cika ta ganin ya amsa ta kai tsaye. Da ɗan jinjina kai a hankali tana cewa, "Kai haƙuri ranka shi daɗe, not being noisy. Har kuma masu mulki kuna da damuwa da take hana ku bacci?" Dariya ta so bashi wannan karan jin kalamanta kamar wata ƙaramar yarinya. Sai ka ce Zara ce ta yi magana. Gyaran murya ya kuma yi kaɗan bayan ya murmusa a taƙaice. Kana ya isa gefen dakali ya ɗan zauna. Ganin ta tsaye a wajen ya sanya shi nuna mata ɗaya dakalin da ke gefe. Kana ya ce, "Bismillah." Babu musu ta isa ta zauna. Mahmud ya ci gaba da faɗin, "Biki san masu mulki suke da damuwa ba? Shin biki san duk wanda Allah ya jarabce shi da jagorancin wasu al'umma ya ɗora masa babban nauyi ba ne? Ta yaya shugaba zai iya bacci hankalinsa kwance bayan bai san halin da ɗaukacin al'ummarsa suka kwana ba?" Ta yi shiru ba tare da ta iya amsa tambayar ba. Yarima Mahmud ya jinjina kai. Kana ya ce, "Duk inda wani bawa ya kai ga samun wani ɗan kaso na mulki daga cikin mulkin duniya da Allah ke rabawa tsakanin bayansa, ba zai tsallake matsaloli na rayuwa ba. In one way or the other, dole yana da matsala. Cikar ɗan adam kenan.
Ta yi shiru tana jinjina kalamansa. Lokaci guda tana jin nutsuwa na saukar mata cikin zuciyarta a hankali. Sai take jin kamar she safe around him. Lokaci guda ta ga ya miƙe hannayensa ya harɗe ta baya. Kana ya ce, ki je ki kwanta, dare ya ja sosai. Kuma ki sassauta a zuciyarki da ambaton mahalicinki. Za ki samu nutsuwa a cikin yin haka. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya sa kai ya soma takawa a hankali. Muhibba ta bi bayansa da kallo kamar mai tunanin wani abu. Cikin sauri ta miƙe ta bi bayansa, kana ta ce, ranka shi daɗe. Na gode. Bai juyo ya dube ta ba, sai ma sa kai da ya ci gaba da tafiya. Anya Muhibba, kallon da kike wa Yarima Mahmud ne yana cikin azzalumai ko hakan ne? Ko yana da bambanci da sauran 'yan uwansa? Masu saurare, shin waye Jafar? Me ya kuma alaƙarsa da masarautar? Shin kuna kula da Yarima Jamal? Kamar fa ɗabi'unsa na zahiri ba daidai suke da na baɗini ba. Mai giwa take ƙullawa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.